Matasan mabambanta da suka bayyana yadda suke afkawa 'yan ba ruwana, musamman ma daga ƙarfe 10n dare zuwa 12n dare a baburan a daidaita sahu a hanyoyi da lokuna daban-daban na ƙwaryar birnin Kano, sun bayyana cewar suna amfani da wuƙaƙe ne samfuri iri-iri wajen afkawa matasa masu tsautsayi. Ga ma dai abin da wasunsu ke cewa.
Sunanka?
Muktar Auwal.
Shekarunka nawa?
21 years.
A ina kake da zama?
A Ja'en.
Ga ka a wajen 'yan sanda, me kai?
Abokanai na na ɗauka suka ƙwaci waya a Adaidaita Sahu.
Eh?
Abokanai na ɗauka suka ƙwaci waya a Adaidaita Sahu.
A ina suka ƙwace waya?
Wallahi na manta.
Aha, har ka manta? Da me aka yi amfani wajen ƙwacen waya?
Wuƙa ce.
To babur ɗin na waye?
Nawa ne.
Naka ne na kanka kai ka siya?
A'a, sai mun akai.
Wa ya siya ma?
Wani ne kamar kusan kamar da yadda ya ɗauke ni kamar babana ma haka yake.
Da ya siya mashin ɗin ya baka, ya ce ka je kai ƙwace, kai fashi ne da shi?
A'a, bai ce ba.
Na?
Bai ce ba.
Ƙarfe nawa ne lokacin da kuka fita?
Na fito wajen ƙarfe an idar da sallar asuba zan fita aiki. Su kuma suna wajen fa da yake irin su ma suna taya masu fakin ɗin zama a gurin fakin. Sai ya ce mun bari su hau dan Allah su je. Sai muna fita aka ƙwaci waya guda ɗaya aka dawo. Kaji abin da ya faru.
Sunana Ahmad Aliyu Abdullahi. Idan muka taho a cikin ɗan sahu mu uku ko mu huɗu haka, sai direban ya faka, sai mutum ɗaya daga cikin mu ya sauka a cikin babur ɗin. Idan namiji ne za mu je kansa da makami mai barazana ya ba mu, idan kuma mace ce za mu ajiye makaman kawai, za mu je kanta mu fizga mu ansa, sai mu dawo cikin ɗan sahu mai babur ɗin ya ja mu tafi.
Ƙarfe nawa kuke yi?
Misalin ƙarfe 9 haka zuwa 10 na dare.
Kai baka san da doka ƙarfe 10 ba?
Na san da doka.
To me yasa kuke fitowa wannan lokacin?
Kawai muna taka dokan.
Kawai ku taka ta, ba kwa tsoro kenan.
Muna tsoro.
To kai yanzu sau nawa ana kai ka gidan gyaran hali?
Sau uku kenan a rayuwata.
Da wane laifuka?
Da laifin sata.
Satar me?
Satar abubuwan mutane.
Kamar me da me?
Kamar waya haka ko TV ko kayan sawa.
To ya aka yi ka fito?
In na je hukuncin da aka yanke min ne, zaman da aka yi min yake ƙarewa nake fitowa.
Me sunanka?
Sunana Yusuf Yahaya.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
Ɗorayi, unguwar Bello.
Ga ka a wajen 'yan sanda, laifin me ka yi?
Laifin sata waya muke zuwa a daidaita sahu.
Ya kuke yi?
Ni nake jan a daidaita sahun, idan an ga mutum da waya sai a sauka a dire a je a anso waya a dawo baburin in ci gaba da tuƙi.
Wane makami ake amfani da shi?
Akwai Switzerland, akwai takobi, akwai adda.
Me Switzerland?
Wata wuƙa ce doguwa.
Eh?
Wata wuƙa ce doguwa.
To kun kai shekara nawa kuna wannan abu?
Za mu yi shekara 1. Wani lokacin idan mace ce ba sai an sa mata ƙarfe ba, idan maza ne ana zare musu ƙarfe a anso. In sun anso ni kuma sai in ci gaba da jan sa a daidaita sahu. Shekara 1 mun ansa, kamar wani lokacin dai muna ansa, shi wanda muke ansa tare da shi bai daɗe da dawowa daga prison ba, da ya dawo sai muka ci gaba da ansa. A ni ban taɓa zuwa prison ba. Za su kai guda 5. A'a, ba a shekara guda ba, a dawo wannan tasa. Har na baya gaskiya, na baya da aka yi wasu babu ni aka yi, wannan dawowar tasa ne dai ni na bi shi muka je muka ci gaba da yi. Baburin wana ne. Bai sani ba gaskiya.
To kai me?
Abokanai ne suka ja ni irin wannan abubuwa.
Ina
Mahaifina yana nan, shi ma bai sani ba.
Eh?
Shi ma bai sani ba, yana nan da ransa.
Mahaifiyarka ma?
Ita ma bata sani ba.
Tana nan?
Tana nan da ranta.
To kai me kake yin wa'innan abubuwa?
Wallahi duk son zuciya ne ya ja ni irin wannan abubuwa.
To me kake da kuɗin in an baka?
Kuɗin wani lokacin ina amfani da su wajen siyan kaya haka, kaya masu tsada da takalma.
Kana da aure?
Ba ni da aure.
Ka ce shekaranka nawa?
22.
Kana da budurwa?
Ina da budurwa.
To nawa ake kashe mata a kuɗin?
Gaskiya yawanci budurwata ina kashe mata kuɗaɗe sosai. Muna zuwa wani lokacin yawo da ita, in ta ga abu in sai mata.
Kamar me da me ake siya mata?
Ina siya mata kamar Rufaida haka ko irin L&Z haka duk ina sassai mata.
A wane unguwa take?
Gaskiya ba zan iya lissafa ma 'yan matana ba.
Za su yi guda nawa? Za su yi guda nawa?
Za su yi kamar guda takwas haka a ƙiyasce dai gaskiya.
Kace kuma ba za ka iya lissafa ba kai.
A ƙiyasta maka ne.
Shekarunka nawa?
22.
To duk kuma kake kowacce da me da me ake kashe kowacce?
Yawanci dai budurwa in na ganta kina so na ina son ki, wata gaskiya daga haka ba mu fiye ci gaba da mu'amala da ita ba. Kawai dai ina ce mata ina son ta.
Sauran wace mu'amala ce take haɗa ku?
Yawanci ina zuwa zance wajen ta dai haka, ina son ki, kina so na, amma gaskiya bana bin mata ni irin wannan bin mata dai haka.
Ka ce suna da yawa, yanzu har ka lissafo takwas.
Sai dai kawai soyayya dai haka ta yarinta dai haka, in bi ki in ce kina so na, ina son ka, in na ji abin ya mun daɗi.
Babur ɗin kana balance?
Ba ni nake balas ba, na wana ne yake kasa ni, bai san ma ana haka da shi ba, tunda ba shi kaɗai yake kasa ni ba.
Kana biyan in kai kana haya da shi ko baka haya da shi?
Ina aiki da shi, sai na yi aikin ma mun tashi da daddare.
Ya kake da kuɗin aikin?
Wani. Kuɗin aikin in mun tashi yana bani kuɗi na, ina siyan kaya haka. Duk sanda na samu kuɗi ni ina kuma siyan kaya, ina kuma siyan kaya.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Akwai wata nadama da kake yi?
Ai insha Allah wannan shine na ƙarshe, saboda na ga ɓacin ran mahaifiyata da na mahaifina. In Allah ya yarda aikin ɗan sahun ma na daina, tunda dama ba sa so.
To me zaka ci gaba da fashin kenan, zaka ci gaba da shi?
Gaskiya na daina. Kwata-kwata ma ina sa ran zan koma wajen dangin mahaifina can Jigawa in ci gaba da zama.
To ai kuma ka riga ka koyi wannan fashin da makamin.
A'a.
Kar annoba ta je musu can ɗin.
Ban yi koyar da zan iya koya wa wani ba. Ina tunanin na daina in Allah ya yarda daga wannan aikin ɗan sahun ma na daina.
To ai kai ka san ai nan kai ai kotu zaka tafi ka sani.
Alamin Ibrahim.
Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Ja'in gidan Dagaci.
To ga ka a wajen 'yan kai ɗaya, me da me kake sha alamun kana shaye-shaye?
Ina shan taba, ina shan sigari.
Wace irin taba?
Wiwi.
Me kai aka kamo ka a nan Antidaba?
Fashi da makami.
Ba mu labarin ya aka yi fashi da makamin.
In muka je da direban baburinmu, in ya faka, in namiji ne za a yi mai barazana da makami, in mace ce za a je kanta ba makami a ƙarfa. Mu dawo direban ya ci gaba da jan mu. Ni fitowar su ne na fara, fitowar Ahmad.
Daga ina?
Kurkuku.
Ya wa ya saka a harkar?
Shi ya sa ni.
Ta yaya aka yi, wace dabaru ya saka?
Ba dabaru ya yi ba. Kira na suka yi aka yi a waya. Aka ce na zo mu je za a samu kuɗi. Sai na bi su muka je.
Kai wanne rawa kake takawa?
Ni kawai ni ina cikin babur ake sauka a ɗauko sai a bani na riƙe.
Kai wane irin makami kake riƙewa?
Takobi ce.
To sauran kuma wane irin makami suke riƙewa?
Akwai Switzerland, akwai adda.
Me Switzerland?
Wuƙa ce mai ɗan tsayi.
Sai wa yake riƙe ita Switzerland ɗin?
Shi yake riƙe ta.
Wa kenan?
Ahmad.
Sai wacce kuma?
Sai takobi.
Wa yake riƙe ta?
Ni nake riƙe ta.
Kun kai shekara nawa kuna wannan abu?
Ni fitowar sai na fara, ban yi wata 2 ba ma da farawa ne.
An taɓa kama ka?
Ba taɓa ni duk kes ɗin da ake kama ni sai dai shaye-shaye.
To a mahaifinka ya san kana yi?
Bai san ina yi ba, amma ya san ina shaye-shaye.
Mahaifiyarka fa?
Ta san ina yi.
To wane mataki suka ɗauka a kanka da kake shaye-shaye?
Sun ɗauke ni daga garin nan ban yi wata 2 da dawowa ba.
Ina suka kai ka?
Taraba a gidan kakannina.
Me yasa aka dawo da kai nan?
Rasuwa suka yi.
Suwa?
Kakata wacce nake gurinta ta yi accident. Aka dawo da ni.
Ba dai ciwon kai ka ba su a can ɗin ba?
Accident ta yi, ta taho daga Ibbi zuwa Taraba suka samu accident.
To Allah ya jiganta.
Amin.
To kai akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Ni na yi ladama. In Allah yadda ba zan ƙara ba.
Ai matsalar ku.
Ni in Allah yadda har abada darajar manzon Allah kayan wani ma ba zan ƙara taɓawa ba.
Me matakin karatunka?
Matakin karatu na police nake karanta.
Eh?
Police.
Ban gane police ba.
Eh.
A'a, wace makaranta ka gama?
A yanzu dai ina dai zana jaraba police dan zana.
To ai ba a ɗauka irin ku ai. Wallahi ba ma ɗauka irin ku. Ai waɗanda ake ɗauka mutanen kirki sai an gwada kama a jinin kan an ga alamun ƙwaya ba za a ɗauke ka ba yanzu to ya kenan?
Ni ba na shan ƙwaya.
Eh, ko taba har wiwi ana gwada. Kana shan wiwi ko baka sha?
Ina sha.
To ai ba za a ɗauke ka ba ai. Sai ka daina kwata-kwata. Kuma ba a ɗaukar ma ɓarayi kaga ba dai kai ɗan fashi to kai yanzu
Ni ban taɓa sata ba wallahi. Wannan ne karo na na uku.
To ai yanzu kai kayi wa kanka yanzu wannan kes ɗin da aka zo sai an duba record ɗinka duk aikin da za ka yi an ga cewa kai criminal ne to akwai matsala. Yanzu kayi wa kanka kenan?
Na kaina tunda na riga na fara kuma in Allah yadda na daina wannan ne na ƙarshe.
Kai kan ai sai dai labari.
Ai na yi laifi, duk hukuncin da aka ɗauka a kaina daidai ne, amma in Allah ya yarda daga wannan dai shine na ƙarshe.
Suna?
Abdulrazak Abdullahi.
A ina kake da zama?
Shari'a Ja'in. Wace muka yi a ɗan sau mun fito da ni da abokanai na mu huɗu. Misalin ƙarfe 5 zuwa 4:30 na asuba. Mun to muna cikin tafiya mun to wajen daidai titin Zoo Road. Sai muka ga wani guy yana danna waya muna ɗan somo kuma. Sai aka kara mana shi a babur sai muka sauka. Muka fizge wayan muka riƙe shi da har ya to yana ihu ma. Sai muka ɗaga mai makami sai ya tsorata ya juya.
Ka ce ƙarfe nawa lokacin?
Misalin 4:30 zuwa 5 na asuba.
Ba ka san akwai doka ta hana zirga-zirga a daidaita sahu ba ne?
Na sani. Abin da ya sa muke fitowa.
Dokar daga yaushe zuwa yaushe ne?
Daga kan ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 6.
Na safe.
To wannan lokacin ba ku karya doka ba kenan?
Da yake yanzu dokar ce gaba ɗaya ta ɗan yi sanyi ne kwana biyun nan.
Ban gane ta yi sanyi ba.
Eh mana, in mun fito ba a wani tarewa, ba a wani tarewa, saboda yanzu dokan ma har 11 ana kaiwa.
Kuna kaiwa. Yanzu kamar da ina da ina kuke wannan ƙwacen?
Misalin da titin Zoo Road, sai kuma titin Na'iba, sai kuma irin guri da ya ɗan zazzaga haka, misalin Nasarawa haka.
Kun kai shekara nawa kuna yi?
Ai ba mu daɗe ba, wannan shine yi na biyu aka kama mu.
Haba, haba, yi na biyu kai kuwa. Wai an ce rana nawa?
Rana dubu ta mai kaya ko?
To ai kai kamar ma wannan abu ma bai ta, kamar bata sake ka ba tabar.
Amma ai ta sake ni saboda yanzu haka na.
Ina ta taɓa ji an ce rana dubu ta mai kaya.
Saboda yanzu haka.
Wani lokacin ma ce mun kai wai kuna fita daga ƙarfe 5 zuwa 4:30. 4:30 zuwa 5 ko 5 zuwa 4:30.
Zuwa 4:30 zuwa 5.
Wace kuke fitowa?
Tabbas.
Kai yanzu akwai wata nadama da kake na wani abu?
Wallahi na yi yallaɓai sosai ma.
A dai sau nawa ye?
Na abokinmu ne.
Eh?
Na abokinmu ne a daidaita.
To ya aka yi zo hannunka?
Shi da shi muke fita. Shi yake jan baburin mu kuma muna baya.
Da ya san ana ƙwacen wayan da shi?
Ya sani.
To ya ake in an ƙwaci wayar da ita?
In an je kawai in an ƙwata za mu fizge ne. In ka to kamar za ka yi ihu za a ɗaga ma makamin nan, kai kuma za ka tsorata ka juya.
To idan mutum ya ihun fa ya sako ku a gaba da ihu, me kuke yi masa?
Ai da yake irin asuba ce, safiya yawanci duk ba irin sawun mutane ko abin hawa sosai.
Mansur Hamisu Abdullahi.
Shekaru?
22.
A ina kake da zama?
Ja'in Sharaɗa.
Mene ne kake sha alamun bakinka kamar kana ɗan afe-afe?
Sigari da wiwi.
Da wiwi?
Eh.
Anya?
Wallahi.
Sai me kuma?
Shikenan abin da nake sha.
To ga ka anti daba, me kai aka kamo ka?
Fashi da makami.
Kai fashi da makami? Ba mu labarin ya aka yi.
In mun ga mutum yana tafiya da wayar shi, za mu sauka mu anshi wayarsa. Sai in yi mana ihu sai a zare mai ƙarfen a kora shi.
Kamar ƙarfe nawa kuke yi?
Daga 4:30 zuwa 5.
Na yaushe?
Na asuba.
A, ba ku san akwai doka ba ne?
Mun sani.
To me yasa kuke fitowa wannan lokacin?
Ba komai.
Aye?
Ba komai.
To wace dokar aka saka? Za ka iya faɗa mana dokar da aka saka?
Na dai san an sa dokar dare ta daddare ta ƙarfe 10. Ita na san an sa.
To wai in an yi fashin wayoyin nan ya ake da su ne?
Ga wanda ake bawa yake zuwa yake siyarwa can.
Wane ne?
Wanda ya fara shigowa.
Shi yake shiga. Akwai wata nadama da kake yi kai na wannan abu?
A na yi ma
Kai wacce rawa kake takawa a wannan?
Wallahi ni gaba ɗaya ma yallaɓai abu ɗaya na taɓa siya da ma gaba ɗaya kuɗin abun 4,000, takalmi ne guda ɗaya.
A'a, kai in an je ƙwacen ya kake, kai wannan rawa kake ba, wane gudunmawa kake bayarwa?
Su za su riƙe ƙarafunan mu mu sauka, in an ansa sai mun bi mutum da gudu sai mu dawo mu shiga mashin. Kurin abin da na san muna yi Shekara sau ɗaya ma ni aka yi da ni yallaɓai.
Kun shekara nawa kuna yi?
Wallahi sau ɗaya aka yi da ni.
Akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Wallahi babba ma, kuma in Allah ya yarda ba zan ƙara ba, muna neman kuma afuwa.
Ina mahaifinka?
Mahaifina yana Ja'en.
Ya san kana wannan abu?
Wallahi bai sani ba sai yanzu da aka, ita ma bata sani ba yanzu da.
Shaye-shaye fa sun san kana shaye-shaye? Gaskiya za ka gaya mun.
Eh, sun sani, amma hana ni suke ta yi.
Tun yaushe ka fara shaye-shaye?
Gaba ɗaya ina tunanin za a yi shekara ɗaya da farawa ta.
Wa ya koya maka?
Wallahi wani abokina ne ɗan makarantar GAC, lokacin da ina GAC sanadiyar shi aka yi min transfer na dawo Sharaɗa.
Ya sunansa?
Ibrahim Khalid.
To ta ya aka yi koya maka?
Ce mun yayi in zo mu je wannan Gwale mu anso wannan taba, muka je aka siyo aka murza, ya murza mana muka zauna aka kunna muka sha. Da muka sha washe gari aka bani kuɗin break da kuɗin mota muka taho. Na zo na ce mai ni ma fa yau ina da kuɗi. Muka je aka sake siyowa aka sha.
Ya ka ji da ka sha?
Gaskiya dai da na sha da na ji kaina ya caccanja.
Me ye marabarka da mahaukaci da ka sha?
Gaskiya ba maraba don ba maraba don kan mutum yana wani dim kan mutum sosai.
To daɗi ake ji an sha? To ya ake ji?
Ji za ka yi kanka gaba ɗaya dai ya canja gaba ɗaya.
Kanka dai ni ban taɓa sha ba.
Nature jikin mutum ta ɗan caccanja.
Komai za ka iya aikata ko?
In mutum ya sha amin.
To amma lokacin mutum yana hayyacinsa ko kuma ka fita daga hayyacinka?
Fita ake daga hayyaci.
A tafi ina an fita daga hayyacin? Na yi in an fita daga hayyacin a tafi ina?
A'a, kurin dai za ka ji ka ka tafi ka fita daga hayyacinka.
Za ka ji ka je ni ai ka ce zan ji ni ka ko kai tunda kai ne ai. Akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Eh, ina nadama ta in Allah ya yarda ba zan ƙara ba.
Yanzu Allah ya yi misali aka kai ka kotu daga baya ai maka yanka hukunci, in ka je ka gama hukuncin naka Za ka ci gaba da wannan harka?
Wallahi ba zan ci gaba.
Wacce za ka daina a ciki?
Ai gaba ɗaya ma.
Ko kuma
Ai gaba ɗaya ma. Gaba ɗaya ma.
Ko bakin iyaye ne ne?
Wallahi a'a, kullum addu'a ake mun wallahi.
A haba.
Allah.
Daga bisani kakakin 'yan sandan na Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa za su ci gaba da farautar irin waɗannan matasa masu afkawa 'yan baruwana domin dai miƙa su gaban kuliyaman ta sabo.
Mun kai ga nasarar kama mutane 14, wanda a cikinsu akwai masu ƙwacen waya da a daidaita sahu. Mun samu a daidaita sahu guda uku, mun samu makamai a wurinsu. Haka zalika kuma akwai dilolin ƙwaya da muka samu ƙwayoyi daban-daban har da allurori wanda matasa suke sha suke buguwa ko su yi kansu allura su bugu. Haka zalika kuma masu sata wanda musamman a aje babur suke zuwa su sato, mun kama mutane su ma, wanda yanzu haka mun samo mashina guda biyu wanda aka sace. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da ake ba mu. Haka zalika a wannan wata mai albarka za mu ci gaba da bibiya duk hanyoyin da ya kamata don ganin cewa an ci gaba da tabbatar da tsaro. Duk wanda ya fito ya ce ba za a zauna lafiya ba, to ko shakka babu za mu yi abin da ya kamata don ganin cewa an yi maganinsa. Muna ƙara jan hankalin al'umma, musamman waɗanda suke fita waje, su kula sosai da irin waɗannan 'yan daba da suke yawo da makamai suna ƙwace, musamman ƙwacen waya. A daga dabarun da suka yi, sukan fito ne da asusuba lokacin da in sun ga mutum sun masa ƙwace ba dole ne ga waɗanda za su taimake shi ba, ko kuma da daddare daga wajen 9:30 zuwa 10 sama da 10. Haka zalika kuma wannan fa doka da aka sa ta hana zirga-zirga a daidaita sahu daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe fa tana nan.